Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora da bayani ne akan bayanin da muka faro muku a farko akan abin da ya shafi Pi. Shin Pi gaskiya ne ko ƙarya ne? Zuwa yanzu an ci gaba da cece kuce akan yadda ake tunanin Pi zai fashe a tsakanin mutane. A kasuwannin duk duniya ya kasance ana ta mamaki akan yadda Pi ya ƙaurin suna har ya kasance ya samu mabiya miliyan 35, kamar yadda wannan adadi shine adadi na ƙarshe da ya fita daga ranar 19 ga watan Mai 2022.
Idan muka duba shi dai wannan Pi Network ɗin, za mu ga cewa mutane ba wani kuɗi suka investing a ciki ba, balle har ya zamana cewa mutane za su yi asara. Kawai dai mutum ya yi investing datarsa ne, sai kuma wayarsa da lokacinsa.
Kamar yadda makirkiran shi wannan Pi Network ɗin suka bayyana, suna tunanin za a samu hauhawar farashin Pi crypto ne a lokacin da ya tashi daga mataki na gwaji zuwa matakin babban iko. A lokacin ne za a samu ruɓanyar shi wannan farashin Pi ɗin da har mutane za su samu duk abin da suke tunani. Duk da cewa mining rate ɗin ya ragu, kasan da suke bayarwa a lokacin da mutum ya yi mining, kuma farashin zai ƙaru ne a lokacin da aka hana sababbin shigowa cikin wannan harkar shiga shi Pi Network ɗin, ta yadda duk wani sabon customer idan zai shigo dole sai ya kasance yana da referral code na wanda ya kasance ya daɗe yana amfani da wannan manhajar, tsohon customer kenan, yadda in ka bashi referral code ɗin nan shine kai ma kana da commission ɗinka da za ka samu ta wannan hanyar. Bayan nan Pi sun yi ƙoƙari sun tabbatar wa mabiyansu cewa a sanadin sauye-sauye da aka samu a cikin wannan manhaja, hakan ya ƙara inganta tsaro a cikinta, tare da ƙarfafa musu gwiwa cewa su gayyato 'yan uwansu da abokansu domin su shigo cikin tsarin. Tare da tunanin Pi zai iya zama multi-level marketing, MLM kenan. Shi dai wannan tsari tsari ne da duk wanda ya transaction zai kasance yana da commission, sannan bayan nan duk wanda ya referring ya shigo ta dalilinsa, shi ma idan ya wani transaction a cikin manhajar, kai ma kana da commission. Wannan tsari ne da zai kawo mutane kuɗin shiga a lokuta daban-daban, ko da mutum ya kasance baya transaction da wallet ɗinsa. In kuma shi wannan tsarin bai tabbata ba, to suna tunanin akwai pyramid scheme. Shi kuma tsari ne da duk wani bayan lokaci za a ɗauki cikin mutum biyu da kai referring, waɗanda suka fi samun riba, za a ɗiba a cikin ribar su, akwai wani commission da za a cire wanda kai za a turo maka a matsayin ribar ka na gayyato su da kai har suka zo suka samu arziki a ciki. Bayan nan kuma sun tabbatar da mabiyansu cewa ba za su yi running initial coin offering ba, ICO kenan. Shine hanyar da za a ƙara wa coin kuɗi domin a samar ko a ƙirƙiri wani sabon coin ɗin, kuma shi wannan ƙara kuɗin zai yi affecting su mabiyan wannan manhaja, domin in an ƙara kuɗin, kuɗin su ne da za su siyi coin ɗin zai ƙaru, su kuma can suna tara kuɗin da za su ƙirƙiri wani sabon coin ɗin don su ƙara samun profit. Bayan nan sun ƙara tabbatarwa da mabiyansu cewa duk wani coin da mutum zai yi mining zai tara har zuwa lokacin da za su tsallaka zuwa babban matakin iko, zai kasance zai yi amfani a cikin wallet ɗin mutum. Duk wanda ya KYC dama, kamar yadda muka sani, zai ɗauki coins ɗinsa daga cikin normal wallet zai mai da ita cikin managed explorer ɗin shi, domin a ciki ne za ka tafi da su in sun buɗe kasuwar da za a siya abubuwa. A cikin wannan kasuwar ne za ka samu damar siyan da abin da kake so, ko kuma ka yi transaction ka tura wani ya baka coin ɗin da kake amfani da shi ko naira da kake amfani da ita, ko kuma ya zama na ka ajiye ta har zuwa lokacin da coin ɗin nan zai tashi, sannan ka yi amfani da wannan dama ka sayar da shi domin ka samu gwaggwaɓar riba. Duk da dai har zuwa yanzu ba ƙayyade kuɗin da za a siyar da Pi a kansa ba, amma masana, ko in ce masu bincike a cryptocurrency da kuma algorithm based website, sun yi ƙoƙari sun kimanta kimar shi wannan Pi kenan a yanda zai zo masa a kasuwarsu. Duk da wannan kimantawa ne, amma ana kyautata zaton inda har harkar ta fashe, to a wannan darajar za su zo.
Ku bibiye mu a cikin bidiyon mu na gaba, za mu kawo muku irin kimar da aka yi wa Pi a lokacin da ake tunanin zai shigo kasuwa ya gogayya tare da sauran coins a faɗin duniya, kuma ai kasuwanci da shi a ko'ina. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan na sauke zaka gan shi a wajen notification ɗinka. Mun gode.